Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Da ya fifita annabinmu, Annabi Muhammad.
Wanda Tsɛ Ofe shi ni eha gbalɔ Muhammad yɛ we nɔ. Ni eha lɛ agbojee hu.
Ya fifita shi akan bayi.
Yɛ nyɔji ateŋ fɛɛ lɛ ji amɛhiɛnyiɛlɔ.
Da me fa?
Kɛ mɛni?
Da inaya wanda ya zama babba.
Kɛ duromɔ wulu ni Nyɔŋmɔ kpeleke ha lɛ.
Su ba Allah ya zaɓe shi.
Amɛ Nyɔŋmɔ jie amɛ kpo akɛ.
Ya buɗe abin da Allah ya kulle.
Nibii ni Nyɔŋmɔ ŋa ni amɛgbele naa.
Allah ya buɗe shi da Annabi Muhammad.
Ekɛ gbalɔ Muhammad ŋa.
Shi manzon Allah shine wahidul khalwati alal itlaq. Manzon Allah bai da na biyu.
Gbalɔ Muhammad bɛ enyɔ nɔ.
Balle a ce yana da na uku.
Aloo etɛ.
Manzon Allah qabdatun min nurillah. Damƙa ne daga hasken Allah.
Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ anunyam mli kɛbɔ lɛ.
Manzon Allah ya ce, "Ana min nurillah." Ni daga hasken Allah nake.
Ekɛɛ gbalɔ diɛŋtsɛ kɛɛ anunyam Nyɔŋmɔ nɔ mli mijɛ.
Komai Allah ya bayyana shi ne daga haske na.
Ekɛɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔna Nyɔŋmɔ jie kɛjɛ minunyam mli.
Manzon Allah, Allah ya ladabtar da shi mafi kyau ladabtarwa.
Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ha lɛ tsɔsemɔ nɔ ni ji hetse.
Tabi'ansa ne Alƙur'ani.
Ni ji esu ji ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ ni ji Quran.
Mun shaida ba wani ba shi Allah.
Wɔhe wɔye akɛ mɔ ko bɛ ja.
Mun shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne.
Wɔye akɛ gbalɔ Muhammad ji tsulɔ.
Allah ya aiko shi tadodi masu girma.
Ekɛ nibii wuji kpele kɛba.
Da addinin da ya fi cika.
Kɛ nibii ni eye emuu.
Shine addinin Musulunci.
Ni ji jamɔ.
Bayan wannan, mu san tadodin annabinmu, Annabi Muhammad.
no sɛɛ, Esa ni wɔle esu kɛba.
Wannan tadodin ya tattara ne a bisa tsayawa da haƙƙin Allah.
Ekɛɛ ebua shi, ebua naa kɛha kɛ odamɔ shi ni oja Nyɔŋmɔ kɛ anɔkwale.
Da haƙƙin bayin Allah.
Kɛ Nyɔŋmɔ nyɔji hu kpakpai.
Da shi ne muke za mu samu daɗin kai.
Wɔkɛbaaye kunim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Wɔhiɛnyiɛlɔ ni ji gbalɔ.
Ya zama mai gode ma Ubangiji ne.
Etsɔ mɔ ko ni daa Nyɔŋmɔ shidaa kɛdaa.
Mai yawan tuba ne zuwa ga Allah.
Ejwɛ esɛɛ tɔmɔ kɛ Nyɔŋmɔ teŋ.
Ya fi kowa tsoron Allah.
Esheɔ gbeyei fe Nyɔŋmɔ gbeyei fe mɔ fɛɛ mɔ.
Ya fi kowa kuma zarumtaka.
Efe mɔ fɛɛ mɔ akɛ nuu tsitsitsɛ ji lɛ.
Manzon Allah mai haƙuri ne.
Gbalɔ Muhammad enaa tsui yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli.
Ta'ada mai kyau, manzon Allah ya fi kowa.
Gbalɔ Muhammad su kpakpa efe mɔ fɛɛ mɔ.
Manzon Allah bai zama alfasha ba.
Jeee mɔ ko ni efeɔ yakakanii.
Bai kallafa alfasha.
Emaaa nɔ mli akɛ afee.
Bai zagin kowa.
Ejɛɛɛ mɔ ko.
Bai la'anan kowa.
Elomɔɔɔ mɔ ko hu.
Ba ba shi zaɓi tsakanin abu biyu ba, face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Ba ba shi zaɓi tsakanin abu biyu ba, face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi cikin lamarin.
Ekɛɛ nibii enyɔ kɛ aha lɛ, ja ebaajie nɔ ni yɔɔ hejɔlɛ yɛ mli pɛ.
Matukan ba zunubi a ciki.
Kɛji muji ko bɛ he.
In akwai zunubi a ciki, shi ya yi nisa ga barin abin.
Ekɛɛ nɔ ko ni akɛbaaha lɛ ni muji yɛ mli, ekɛɛ tse kɛjɛ jɛi.
Manzon Allah mai kyauta ne.
Gbalɔ Muhammad ekeɔ nii.
Ba taɓa tambaya abu ba sai ya bayar.
Abiko lɛ nɔ ko ni ajɛ eha.
Manzon Allah yana gyara tufansa in ya yage.
Kɛ etade gbala lɛ diɛŋtsɛ ekpɔ.
Yana kasancewa cikin hidiman iyalansa.
Enaa Kɛ abaakpɔtɔ nɔ ko diɛŋtsɛ, ewa efɔlɔi.
Da yankan nama duk yana taimakon iyalinsa.
Nibii fɛɛ ewa efatalɔi.
Manzon Allah na tafiya da talakawa.
Enaa mɔbɔ kɛha ohiafoi ni bɛ nɔ ko.
In talaka ya kira shi yana zuwa.
Kɛ ohiafo tsɛ lɛ pɛ ebaaya.
Yana biyan bukatan talaka.
Ebaawa lɛ hu nɔ ni ekpa lɛ.
In ya wuce wurin yara yana musu sallama.
Kɛ ewo gbekɛbii ateŋ diɛŋtsɛ ebaaŋa amɛ.
Manzon Allah yana ba'a, amma ba'ansa na gaskiya.
Ebaaye fɔɔ shi fɔɔ he ni anunyam yɔɔ mli.
Manzon Allah mai yawan kawaici ne.
Daa nɛɛ efee dioo.
Mai yawan murmushi ne.
Eŋmɔɔ bibiibi hu.
Sake kullum fuskarsa na sake.
Daa nɛɛ, kɛ eba, kɛ obaana akɛ eŋmɛ ehiɛ.
Mai sauƙin halitta ne.
Enɔ fɛɛ nɔ mli ejɔlɛ sɔŋŋ.
To, manzon Allah bai zama mai kaurin fushi ba.
Jeee mɔ ko ni emli fuɔ kɛkɛ.
Bai munana zance.
Ewie wiemɔ ni bɛ hiŋmɛi nɔ.
In yana manzon Allah na magana.
Kɛ gbalɔ wie lɛ.
Ba sahabbansa sukan zama kamar tsuntsu na kansu ne.
Obaana akɛ efabii lɛ ni eshɛ fɛɛ feɔ tamɔ nɔ ni amɛtere nii.
In ya yi shiru.
Kɛ efee dioo pɛ.
Sannan za su yi magana.
Dani amɛwieɔ.
Ya fi kowa kunya.
Ehiɛ gboɔ fe mɔ fɛɛ mɔ.
Ya fi kowa fasaha.
Eyɛ ŋaa fe mɔ fɛɛ mɔ hu.
Domin albarkar wannan tadodi na Annabi Muhammad.
Kɛ jɔɔmɔ ni yɛ gbalɔ Muhammad hiɛ nɛɛ hewɔ.
Ƙasanmu Allah ya kawo mana alheri.
Wɔmaŋ Ghana Nyɔŋmɔ aha jɔɔmɔ aba mli.
Zaben da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya.
Oshiki ni abaafɔ, Nyɔŋmɔ aha ni afɔ lɛ shweshweeshwe.
Cutar da ya zo kuma Allah ya ɗauke muna.
Hela ni ba naagba, Nyɔŋmɔ awo yɛ wɔnɔ.
Domin alfarman tadodin Annabi Muhammad da muka gwada.
Muhammad su kɛ ba yɛ.
اللهم اجعل بلدنا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلاد، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واختم لنا بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. اللهم إنا نسألك أمنا ونعوذ بك من جور كل جائر ومكر كل ماكر وسحر كل ساحر وبغي كل باغ وحسد كل حاسد وغدر كل غادر وكيد كل كائد وعداوة كل عدو. بسر الفاتحة لإيلاف قريش. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Hankali saboda zabe. Amma mun amince da albarkan malam. Mun yi zaben ga lafiya, a hand over lafiya, komai ba zai same mu ba, insha Allah. Abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu riƙe, mu kama kafan malam, ya yi muna addu'a. Shi jama'a, abin da ya kawo mu kenan a takaice, mun gode ƙwarai.
Alhaji, ina jin yau dai Allah ya sa mun yi kuma Juma'a na biyu na cikin Maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ko kana da wani barka da Juma'a da ka yi da kuma barka da Maulidi?
Muna ma malam barka da Juma'a. Allah ya kara ma malam lafiya da karama da yawancin rai da albarka. Allah ya kara mai lafiya. Kuma mun zo nan muka gan an kawo wani gawa kuma aka mai sallah, Allah ya sa mai shi ya futa, namiji ne Allah ya sa ya futa, na mace Allah ya sa ta futa. Allah ya jikan mamacin mu duka. Alhamdulillah.
Ko muna barka da Juma'a ga wasu kuma 'yan uwa da masoya na duniya.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Muna ma malam babba barka da Juma'a. Allah ya maimaita muna. Da shi Alhaji mai interview na kuma shi ma ina mai barka da Juma'a. Da protocol mu, Alhaji Latif, muna mai barka da Juma'a. Da mana amarya da amarya duka muna musu barka da Juma'a. Da iyayen mu duka.
Mun gode.
Zango, Sabon Zango duka mutane na duka.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Na wannan protocol na Chief Imam kenan, Alhaji Fatayi, wanda aka sani Fatayi mai potatoes. Inda kana neman potatoes, kana neman garlic, kana neman albasa, in ka ga wanga bawan Allah Alhaji Fatayi, zaka same shi kowane kwatuku kake nema, insha Allah. Allah ya sayar muna. Salamu alaikum. Mun ga kun ba kundin tsarin ku na wato party, in Allah ya ba ku sa'a za ku yi da musulmanmu. Na kun ba malam takarda ɗaya, kun ba sarakai takarda. Ko ɗan muna bayani kaɗan abin da ke cikin wannan.
Abin da ke cikin wannan manifesto nan, manifesto nan wanda muke ce mata People's Manifesto. Abin da yasa muke ce mata People's Manifesto, saboda da mu manifesto nan mun bi duk wayanda ya kamata. Bari shiga maka cikin 'yan zango. 'Yan zango mun bi ƙungiya duk mutanenmu 'yan zango, me suke son wanda yake ya dace ma zango ma musulmai. Suka gaya mana abin da ya dace ma zango da musulmai. Ba wai mun ɗauki ƙarfin kanmu ba ne kawai muka yi. An ka duba game da batun mortuary, in mutanenmu yau in daga Korle Bu, in Allah ya maka rasuwa daga wurin, daga Korle Bu, na tsammani kana ga kamar muna gajiya kamin mu samu gawanmu. Kuma akan yi a mixing gawanmu da na arna baki ɗaya. Kuma wurin wanka akan yi a haɗa na mace da namiji. Na tsammani addinin Musulunci bai dace da wannan ba. Na tsammani wannan wurin mortuary nan, malummanmu da wayanda muka meet sun gwada an sun samu, in Allah ya kai mu lokacin, kowane hospital na tsammana a cire na musulmai baki ɗaya, wurin wanka kuma baki ɗaya, saboda in Allah ya sa ya lokaci sai sa makabarta in ka ce akwai na musulmai, akwai kuma na kabinga. Bayan haka nan kuma cikin manifesto nan kuma akwai wani abu da yake ya zamanto mun sa duk malumman da ke gwada karatu, dama mun taɓa yi, malumman da ke gwada karatu, in Allah ya yarda in wata ya mutu, a jagoranci His Excellency John Dramani Mahama, za mu biya malumman na duk baki ɗaya. Kuma bayan wannan biya malumman, in ka duba akwai wani kuɗi da muke ce masa Soyayya Fund. Wannan Soyayya Fund nan mun kawo shi ne ya taimaka ma 'yan zango, saboda in kana da wani jari wanda yake ya zamanto bai da yawa, in aikinka na zuwa ƙasa, Soyayya Fund nan za a ɗauka a taimake ka aikinka ya je sama. In batun biyan kuɗin school fees yaranka da ya dame ka, na tsammani wajen Soyayya Fund nan da a taimaka ka biya school fees yaranka. In kuma ya zamanto aikinka wanda yake akwai wanda yake ya zamanto wato yana ci gaba amma baka ganin kansa, Soyayya Fund kuma still zai support ka, kaga kesa a wannan abin. Ababen da mu kawo cikin manifesto na 'yan zango yana da yawa wanda yake lokaci ba zai ba mu lokaci mu bayyana da duka baki ɗaya ba. Amma za ku samu dama in Allah ya kai mu, ku zo office mu zauna, ko ku kira mu inda office ku yake, mu je da shi ɗaya bayan ɗaya. Amma babu shakka za a haifi ɗa mai ido biyu, babu shakka NDC manifesto mu na buɗe don abin da ke ciki abu ne wanda yake akwai alheri ciki.
Mun gode, mun gode. Baban namu kenan, Alhaji Baba Lami, NEC member na NDC, wanda yake ya ba mu jawabai abin da yake ya kawo su a nan, kuma kundin tsarin su na jam'iyyar NDC wanda yake sun ba malam ɗaya, sun ba kuma sarakai ɗaya kan su duba shirye-shiryen da suka yi da zangonninmu idan Allah ya ba su nasara, ya kuma fayyace muna wasu wato abin gan da suke neman su yi da musulmai idan Allah ya ba su sa'a. Sa Allah saka musu da alkhairi. Kamar da muka sani, mu ne Hausa TV, mun zo nan Juma'a kuma mun zo mun ɗauki wato sallah na Juma'a. Insha Allahu za mu watsa shi duniya, kuma muna kiran jama'a har wa yau, duk wanda ke da wani haraka ya iya gan mu Hausa TV, za mu kawo shi a watsa shi duniya insha Allahu. Muna da dukkan musulmai barka da Juma'a. Allah maimaita muna, Allah kai mu badin badada, Allah ji kan kakanni da iyaye da musulmai gaba ɗaya. Da jam'iyyar su na ƙungiyar ƙwallon ƙafa sun zo a Juma'a, to za mu ji bakin shi ko me ya kawo su a yau Juma'a.
Yawwa, to bari dai in fara gaisawa da sauran jama'a da 'yan uwa abokan arziki musulmai gabaki ɗaya. Abin da yake akwai, kowane shekara dama kamin mu soma league, mukan zo nan wurin malam ya taya mu da addu'a. To Allah ya so ya yarda next week za a soma league. Kuma muna gani dama ta'ada ne da mun ka saba, ya kamata komai kuma mutum da aka yi dole ka nemi sa'a da rabo. To dalilin zuwan mu wurin malam kenan ya taya mu da addu'a.
To ina ji ko ka gaya muna wani shirye-shirye da yake Hearts of Oak sun yi da samun nasara wanga league ga da za a fara su ɗauki wato kofin.
To wannan lamari ne da yake ba mu ɗaya ba ne, clubs guda ɗaɗɗaya 18 za su yi wasan ga.
Za mu kokarta, muna da players fiye da yadda baka yi zato ba. Muna sa ma rai da Allah ya ba mu sa'a da rabo, ya sa mu cimma nasara, mu iya mu ɗauki wanga kofin.
Mun gode, dan uwan naku kenan, Alhaji Kabi.
Hausa Television.